Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, kashi na 19, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni mai gabatarwa Maryam Ahmad. Bahijja ta ɗan yi murmushi kawai don bata san me za ta ce mata ba. Ta ce, ba za ki tsaya a ɗan kaɗa miki wani abu ba ki ci kafin ki tafi ba? Ta yi saurin girgiza mata kai. A'a wallahi na gode. Bana ma yawan cin abinci da safe, musamman ma idan zan yi tafiya. Ta ce, to ai shi kenan. Banda ma kin ƙi ai da sai ki tsaya. Banda ma ai kin ƙi ai da sai ki tsaya ki mana ko da sati ne. In ya so satin sama sai ku tafi can har yara abinku. Su ma nan da sati ɗaya za su je can. Ta ce, ai zan zo wata rana. Ta yi dariya ta ce, haka dai kike cewa kullum, amma baki cika alƙawarin. Dama can Iman tana zuwa, Al'amin kuwa ba a cewa komai ma. Taho mu je to, ga Fahad can ya fito sai ya raka ki. Ba musu ta ja akwatinta suka fita. Fahad ɗin yana tsaye a bakin ƙofa yana gyara hannun rigar shi. Kai daga ganin tashin shi daga barci kenan ya wanke fuska. Ya yi ɗan murmushi cike da tsokana. A bakin ƙofa suka ja tunga, Anty Zubaida ta rungume ta a jikinta suka yi sallama. Bahijja ɗin ta mata godiya sosai. Dambun nama cike da plastic take away da babbar jakar lemon pop na orange ta bata ta ce ta sha a hanya. Ta kuma ɗauki 3,000 ta ce ta ƙara kuɗin mota. Ta ƙara mata godiya sosai. Kafin ta bi bayan Fahad wanda ya gara akwatinta, Anty Zubaida kuma ta maido ƙofar falon ta rufe. Ta samu Fahad ɗin har ya saka akwatinta a boot ya shiga cikin motar ya tayar. Don haka ita ma ta shiga ciki suka fita daga gidan suka hau kan titi. Mintuna da ba su wuce 10 ba suka kai su tashar mota. Suka tarar da motoci huɗu reras sun tashi. Ta biyar ɗin ce ake lodi har ta gama cika, ga kuma mutane tsaye a gefe waɗanda ba su samu mota ba. Wasunsu sai dai su dawo da rana idan waɗanda suka zo daga can Daura ɗin sun zo sun yi waɗannan suka ɗauko. Saboda hutun sallah da aka koma, mutane na ta komawa gida da sauransu, shi yasa motocin suka yi ƙaranci. Fahad ya kalle ta ya ce, to mu koma gida mana sai mu dawo anjima ɗin. Ta kalli layin mutanen da ke wajen, wasunsu ma a nan za su zauna jiran har motar ta zo, ta ce, muna da tabbacin idan mun dawo za mu samu motar ne? Ya yi shiru bayan dogon nazarin da ta yi. Ta juya ta kalli Fahad ɗin ta ce, kawai zan wuce yanzu sai in bi ta Kano, daga can sai in hau motar Daura ɗin. Ya ce, amma da nisa fa, kuma Daura, I mean za ki iya kai kanki Daura daga nan? Ta harare shi cikin wasa ta ce, me kake nufi? Tun yaushe nake kai kaina Daura daga Zaria? Meye bambancin yanzu? Ya yi ɗan murmushi, na ji tsokanar ki nake yi dama. Allah ya baki haƙuri, Tigress. Da haka dai suka karkata zuwa wajen motar da za ta je Kano. Fahad yana tare da ita har aka gama lodi. Ta biya kuɗin mota aka tashi motar suka tafi. Motar tana barin cikin tashar ta tura Mama da Yaya Abbas da Iman da Salamatu saƙon ta kamo hanya. Ta killace wayar a cikin jakarta tare da samun waje mai daɗin kwanciya a jikin kujerar ta lumshe idanunta. Barcin da bata sami yi ta yi isasshe Baccin da bata sami yi ba ne isasshe ya ɗauke ta. Wanka take yi amma ilahirin tsikar jikinta tashi take yi. Wani irin amai ne yake ƙoƙarin kubce mata. Take ta ƙoƙarin danne shi. Wani irin magani ne malam na kan kogi ya bata ta yi wanka da shi. Tunda ta zuba shi a cikin ruwan wankan ya yi wani irin yauƙi mara kyan gani.
Ga kuma wani irin hamami da wari da yake tashi. Da ƙyar ta iya gama wankan ta fita daga bayin. Duk uwar ranar mai zafi da ake zubawa, haka Sauda ta tsaya ƙiƙam a cikinta sai da ta tsane tsaf, sannan ta faɗa ɗaki da sassarfa ta hau shafe jiki da fuska da mayuka. Kwalliya ta yi sosai kamar wadda za ta je gidan biki, ta yi naɗin ɗankwalin fanka a kanta. Fuskar nan ta sha foundation da concealer. Idan ba da gaske ka yi ba, ba za ka gane ta ba. Ta fita tsakar gida tana taku ƙwas-ƙwas da takalminta mai tsini. Anty Umma da take zaune a ƙofar ɗakinta a kan kujera, rayuwa ta yi mata daɗi. Kwanaki kusan 5 kenan rabon da ta ji labarin an ce Baba ya taka ƙafa ya je gidan su Mama. Duk da cewa bata ji daɗi ba da ta ji labarin an ce a cikin rabon sallar layya da ya yi har gidan su Mama ɗin aka kai musu rago. Amma hakan ba wani damun ta yi ba, ta san da sannu-sannu zai sake manta da su kamar da. Tana ganin fitowar Sauda daga cikin ɗaki ta fara doka murmushi. Wata sa'a da nasara ma sai a yau. Ta kama hanci ta saki guda mai ƙarfi. Ta hau koɗa ɗiyar tana mata kirari. Aha! Na ce wani kaya sai a malale. Wannan kyau haka ɗiyata, ina tabbatar miki da cewa ko fadar sarkin Daura kika shiga a yau sai an duka an gaishe ki. Kai Allah ka ara min lokaci in ga ranar auren wannan ɗiya tawa. Lallai garin Daura zai kwashi shagali da ba a taɓa yi ba. Ita kuwa sai ta hau juyi a tsakar gida tana ƙara nuna mata kwalliyar da ta yi. Sai da suka gama iface-ifacensu sannan ta shiga ɗakin Anty Umma ɗin ta ɗauki wata kwalbar turare jajawur da shi kamar jini ta fesa a jikinta. Ta ƙara kai wani kwalli ta saka a idanunta. Bayan ta ƙara gyara kwalliyarta sosai, ta fita ta yi sallama da Anty Umma ta ɗauki hanyar inda ta sa gaba. Rana ce mai matuƙar mahimmanci ga Abbas, rana ce wadda ya jima yana jira a cikin rayuwarsa. Wannan rana ita ce wadda ya sha mafarkin kasantuwarta a ƙafa. Wannan rana ita ce wadda ya sha mafarkin kasantuwarta a kafatanin rayuwar shi. Wannan rana, rana ce da zai riƙe a cikin tarihin rayuwar shi, to love, to cherish. Idan za a buɗe zuciyar shi a lokacin, to hatta da jinin da ke gudana a cikinta za a ga fari ne tas yake ɓulɓula. Allahn da ya halicce shi ne kaɗai ya san irin farin cikin da yake ciki. Abbas baya tunanin ya taɓa tsintar kanshi cikin irin wannan farin cikin da ɗoki da yake ciki a lokacin. Tunda ya tashi da safe ranar kasa komawa barci yayi. Da kanshi ya hau gyaran ɗakin shi ya tabbatar da cewa ko ina ya fita yadda yake so. Sannan ya shiga wajen su Mama amsar abincin karin shi. Su kansu 'yan gidan ranar da shirye-shiryen tarbarta suka tashi. Tun a jiya an haɗa miyar taushe wadda za ta ci masa da ita idan ta iso. Daga gidan Inna ma tun safe aka kai naman kai wanda ta dafa mata. Ko shi da yake tafiya ya yi wata da watanni bai je Daura ba, baya tunanin ya taɓa samun tarba kamar haka. Amma maimakon ya ji rashin daɗin haka sai akasinsa. Ransa yana masa daɗi. Ransa yana masa daɗi idan ya ga irin ƙaunar da suke yi wa Hajjansa. Ya samu Rabi kishingiɗe a ɗakinta ita da Mama suna hira. Ashe Aisha da ta je gida hutu ta tafi makaranta. Baba Bala ma ya fita. Ya tsuguna ya gaida su suka amsa, cikin ɗaki ya shiga sosai ya zauna. A kan kujera yana tambayar Rabi abinci. Ta tashi ta zuba mishi soyayyen kuskus da ƙwai da suka yi da ruwan shayi wanda ya sha kayan ƙamshi. Ya zauna yana ji suna har hira. Ya ce, sai zuwa yaushe ne za a fara soya mata Masar? Mama ta ce, muna tunanin sai zuwa lokacin da ta ɗauko hanya daga Kano sannan. Ya gyaɗa kai yadda za ta ci da zafi zafinta ba.
Ni Rabi sai in ga yadda kike tattalin Hajjo ba, sai in ga yadda kike tattalin Hajjo fa ba kya tattali na sam. Yanzu saboda Allah haka kike so a yi zaman auren namu ne? Mata ta tattali kishiya akan mijinta, ya faɗa cikin sigar wasa. Rabi ta yi ‘yar dariya ta ce, "Ku dai kuka sani sarakan kishi. Al'amin ma abin da ya ce kenan jiya da ya zo ya tarar muna haɗa mata miya." Ya ce, "To ai haka ne, ina Al'amin ɗin ne ma? Mun yi da shi akan zai zo mu je wajen gyaran fuska da shi." Mama ta ce, "Ai fa dama ina tunanin yaushe za ka je cire wannan sumar da ƙasumbar da ka tara." Ya kai hannu ya shafa sumar kanshi yana ɗan murmushi. Bai cika tara sumar da ƙasumba a fuskarsa ba saboda kwata-kwata hakan baya cikin tsarin shi. Yanzu ma saboda yawan ayyuka da suka sako shi a gaba ne har ya rasa lokacin zuwa aske kai a can Kano ɗin. Suna 'yan hirarraki har ya gama karyawa. Wanka ya yi ya fito cikin wando jeans dark blue da riga mai kama jiki baƙa, sai ya sanya t-shirt mai zanen gida-gida da kalar fari da blue. Makullin motar shi ya ɗauka ya yi wa su mama sallama ya fita daga gidan. Waya a kunne yana kiran Al'amin. Kai tsaye wajen gyaran fuska ya je, maimakon a aske mishi komai yau sai aka rage mishi sumar kanshi kawai aka gyara mishi fuska. Cikin mamaki yake kallon kanshi a cikin madubi. Bai taɓa tunanin haka saje zai fitar da shi ba idan ya bar shi. Ashe dai Angel ɗin tashi ita ta ga abin da ta gani, shi yasa ta dage akan lallai ya daina aske sajen shi. Ya saki wani irin tattausan murmushi, idon shi ƙur akan agogo yana lissafin awanni da suka rage ya sanya ta a cikin ƙwayar idonsa. Ɗan Liti da ya gama mishi gyaran fuska yana ta yabon kyawun da ya yi shi ma. Sai ya tsaya yana kallon yadda yake sakarwa kanshi murmushi. Babu mamaki shi ma canjin da ya gani ya burge shi, ya ayyana hakan a cikin ranshi. Har lokacin Al'amin bai je shagon ba, sun haɗu da wasu abokanan shi ne suna gaisawa. Shi ma washe gari zai koma makaranta. Hajjo yake jira ta ƙaraso su gaisa bayan an gama mishi aikin. Ya sallami masu shagon bayan ya haɗa har da na Al'amin ɗin ya biya. Tunda ya ce idan ya gama da abokin shi zai je can ɗin, shi kam yana da abubuwan yi a yanzu ba zai iya jiran shi ba. Wajen motar shi ya fita ya shiga ya tayar, kafin ya ja ya ɗaga wayar shi ya kira ta, ya san dai zuwa yanzu sun shigo Kano, sai dai wayar babu network. Don haka ya maida ta ya ajiye yana raya idan ya je gida zai sake kiranta. Yana ƙoƙarin jan motar ne ya ji an buɗe murfin motar an shiga. Da mamakin shi ya juya yana kallon wadda ta shiga cikin motar. Har ta iya samun ƙwarin gwiwar zama a gidan gaba ta kuma maida ƙofar ta rufe kamar dai dama ita ke jira. Abu na farko da ya fara ziyartar shi wani irin warin turare mai ɗan banzan hawa kai take yi, ƙanshi yana juyawa kamar wanda ake bulbulawa ana kaɗawa kamar ƙwallo. Wani irin dum yake ji a cikin kunnuwan shi, zuciyar shi na bugu da gudu da ƙarfi. A'udhu bi kalmatillahi tammat min sharri ma khalaq ce a can ƙarƙashin ƙasar ran shi, amma saman ya kasa iya ɗaga baki ya karanta. Ya ma kasa iya biya ta ko da a cikin ran shi ne. Idanun shi ya ji sun fara rufewa, jiri ya fara kwashe shi. Bahijja bata taɓa ganin doguwar tafiya irin wannan ba. Gani take yi kamar kwana da kwanaki suka yi akan hanya ba 'yan awowi ba. Suna fara shiga Kano ta fara haɗa shirginta da kayanta, a gaggauce take. Da yake direban Katsina zai nufa daga nan, sai ya ajiye ta can a bakin shataletalen gidan man NNPC. Ana sauke ta ta ɗauki keke napep zuwa Unguwa Uku inda za ta hau motar Daura. Ta fita daga cikin napep ɗin waya kare a kunnenta tana magana da mama.
A haka ta sallami mai keke napep ɗin, ta kuma ja akwatinta ta gangara ƙasa wajen inda motocin suke. Suna yin sallama da maman, ta maida wayarta cikin jaka, sai kuma wani tunani ya ɗarsu a cikin ranta. Ta sake ciro ta, ta lalubi lambar ta kira. Ƙarar wayar shi ne ya cece shi daga wannan azababbiyar duniyar da ya kusa faɗawa. Cikin rawar jiki ya ɗaga tare da ƙara ta a kunne. Sai dai har lokacin idanunsa suna manne cikin na Sauda. Babu wanda ya janye daga kallon junansu. Wani irin abu ne da ya kasa tantancewa yake jan shi, pulling him zuwa gare ta kamar wani maganaɗisu mai ƙarfi, wanda duk iya ƙoƙarin shi ya kasa janyewa. Cikin sarƙaƙƙiyar murya ya ɗago wayar, sai ya jiyo wannan daddaɗar muryar da take tamkar busar sarewa a gare shi ta ce, "Yaya." Na 'yan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.